Iya abin da zan ce dai, wannan karya ne.
Na'am.
Ban san da wannan maganar ba, ban kuma taɓa jin ta ba.
Na'am.
Har muka yi aure da shi muka rabu da shi, ban san ta ba. Ban taɓa jin ta ba har muka zo ga rabuwa, mutane suka zo ke ɗan faru haka a idan mutane aka yi aka magana, ba a kawo sunan ma Hamisu Breaker cikin kes ɗin ba, saboda ba abin da ma ya shafa Hamisu Breaker ba ne a ciki.
Na'am.
To kaga ko ni ba ni da dalilin da zan ce wai akwai wani mawaki a cikin masana'antar Kannywood da ya shigo cikin maganar aure na da shi, saboda maganar aure na da shi bata shafi Kannywood ba. Maganar aure na da shi, ni da shi muka yi aure da iyayena da iyayensa da magabata na.
Na'am.
Da ka san shi a rayuwa na duniya, duk abin da za ka yi idan ka yi shi zuciyanka ɗaya, to kakan samu nasara a ciki.
Na'am. Na'am.
Muka tashi rabuwa da shi, Allah ya kawo saɓani, kuma ni ba saɓani ba na samu da shi ba. Ina zaune a cikin gidana ya zo ya ce mini in tashi in shirya zai kai ni gida in ga ummata ta zo daga Gombe. Na ce mishi to. Na tashi ko na je gaishe ta. Daga ranar ya mun waya ya ce min bai jin daɗi, yana hanyar dawowa. Na ce mai to Allah ya dawo da shi lafiya. Ranar auren mu ya zama kwana 36 kenan, ranar Alhamis, ba na mantawa.
Na'am.
Washe gari Juma'a da safe ya ce mun mu tashi mu fita, za mu je mu anguwa. Muka fito, a ranar ya sake ni a ƙofar gidanmu, ya ce ya sake ni.
Na'am.
Ranar aure na ya cika kwana 37 da shi kenan, ko wata 2 ban yi a gidan shi ba ya sake ni.
Na'am. So amma me
Sannan da ya sake ni, ni ba ni da dalilin sanin dalilin da sa ya sake ni, na farko kenan.
Na'am.
Iyaye na kuma kaga dole su tuhume shi wajen sanin meye dalilin sakina.
Na'am.
Da aure ba mu zauna ba, iyayena babu ta hanyar da ba su bi dan su san dalili ba. Bai bayyana musu kansu ba ma, babu irin neman shi da ba su yi ba.
Na'am.
Kullum kira suke, ɓoye kansa ma yake kwata-kwata.
Na'am.
Da kar a gan shi.
Na'am, so amma mami, me kike tunanin ya kawo zargin Hamisu Breaker, wanda aka ce ko a lokacin da kina gidan auren tun kafin kuma ki aure kina sa waƙoƙin shi, sannan ko lokacin da kika aure a cikin wata biyun nan kina zowa a wajejen shi, wanda ake tunanin kamar shi ne ya hure maki kunne ya sa a hashi ya kika yi ta abubuwan da kika ga dama, hashi Adam ɗin ya sake ki, kika dawo a cikin masana'antar fina-finan Hausa kina ci gaba da waƙoƙi da Hamisu Breaker? Ya kike kallon waɗannan maganganu da Alali ya yi?
To wannan ƙarya ne, saboda ba da Hamisu Breaker kaɗai na yi waƙa ba. Kafin na yi da Hamisu Breaker na yi da mutane da yawa. Sannan bayan da na yi da Hamisu Breaker na yi da mutane da yawa. To kaga ko wannan maganar ya zama ƙarya ce, sai dai in hasada ne a cikin ta kawai.
Na'am.
Tunda ba wai Hamisu Breaker ne kaɗai na yi da shi ba, me yasa ba a ce sauran ba? Kaga kenan wannan hasada ce.
Na'am. Idan na fahimce ki, dukkan maganganun da aka yi na cewa Hamisu Breaker shine ya hure maki kunne har ma yau da reki a kika kashe aurenki ba gaskiya ba ne ba kenan.
To banda abun ka, Hamisu Breaker ba uwa ce ta haife shi ba, uwa ce ta haife shi, kuma aure aka yi tukunna aka haife shi. To dan me shi zai kashe min aure? Saboda ni ba ni da hankali? Ina da hankali kuma ina son shi na aure shi. Ku tambaye shi, ba auren soyayya muka yi ba, auren soyayya muka da shi, ba na kiyayya ba. Muna ƙaunar junanmu, ni da shi muka yi soyayya, kuma ni da shi muka haɗu, ba haɗa ni aka yi da shi aka ce lallai sai na aure shi ba.
Na'am.
Auren soyayya muka yi da shi.
Na'am.
Sannan kuma da ya tashi auren soyayya tsakanina da shi, saboda yana da wata manufa a zuciyar shi na ya yin auren sakin wawa, na ya nemi abu bai yana tunanin ba zai samu ba, shi yasa ya aure ni. Da ya aure ni kwana 40, kwana 37 ya sake ni.
Menene ya nema bai samu ba? Menene ya nema kenan bai samu ba?
To yanzu idan mutum haka kawai da kuɗinka da mutuncinka da arzikinka da iyayenka na sunna da suka haife ka, in ka san darajar aure, za ka auri mace kwana 37 ka sake ta?
No. Yeah.
Ka gane abin da nake nufi? Za ka auri mace kwana 37 ka sake ta? Ko wata 2 ba ta yi ba a cikin gidanka, ko shekara ba ta yi ba.
No.
A ce ka sake ta ba tare da dalili ba, kuma a neme ka ka faɗi dalilin, ka ki faɗa, ka ce wai kai baka san dalili ba. Muka je station aka tambaye shi me ya dalilin sake na, yace shi in ya ce ga dalili yayi ƙarya, in ya ce na mai laifi ma ƙarya yake yi.
No.
To ka ko ni na fi shi shaidu.
Na'am, a yanzu haka zaki kai akalla shekara nawa da rabuwa da shi?
Eh, zai iya kai shekara 1 da wani abu.
Shekara 1 da wani abu.